Gwamnatin ƙasar Nijar na dab da tura dakarun yaƙin ta zuwa ƙasar Benin, duba da yanayin yadda aka kasa samun sulhu tsakanin ƙasashen guda biyu. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe haɗu da ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin ci gaba da kawo muku labaran. Masu mu na yau da kullum. Yanzu yanzu rahoto ya bayyana yanayin yadda ƙasar Nijar take shirin tura dakarun sojojinta na yaƙi zuwa ƙasar Benin, yayin da ƙasar Benin ɗin take yi wa ƙasar Nijar abubuwa da dama, wanda ƙasar Nijar ɗin take ganin wannan al'amari dole ne ta kawo shi ƙarshe a daidai wannan lokaci. Ta yadda aka gaza samun maslaha a tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ita kanta ƙasar Nijar ɗin, yayin da ƙasar Benin take mata shishigi akan al'amuranta na yau da kullum. Nijar ta bayyana yanayin yadda ba ta son yin mu'amala da ƙasar Benin, sai dai ita kuma ƙasar Benin yanzu haka ta shafa wa idon ta toka wajen ganin cewa wannan mu'amala dole tana so a ƙullata, haka zalika tana farin ciki da a ƙullata ɗin. Sai dai an gano cewa a ita Benin kamar munafukar ƙasa ce, akwai ƙasashen da suke so ta yi masa aiki wajen ganin cewa an samu nasarar yaƙar Nijar. Ita kuma Nijar tuni ta riga ta gano yunkurin Benin, ƙasar Benin, wanda shine dalilin da yasa aka kafa dokoki guda uku tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin ɗin. Amma ƙasar Benin gabaki ɗaya ta sa kafar ta te fatalin watsin baro da su. Wannan dalilin ne ya kai ya kawo ga ita kuma ƙasar Nijar ta ga ba za ta iya lamuntar wannan a zo mu ci ɗin kuma babu miya a cikin abin da za a ci ba. Lai babu shakka ta ga ya kamata a ce ta tada zaune tsaye kamar yadda ita ƙasar Benin ɗin ta hana a ƙasar Nijar ɗin shan ruwa a daidai wannan lokaci. Akan hakan yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta ɗauki dakarun sojojinta na yaƙi take ƙoƙarin aika su ita kanta ƙasar ta Benin wajen ganin cewa sai a gwabza yaƙi tsakanin ƙasashen biyu a ga wane ne wanda yake da nasara. Shin ƙasar Benin za ta iya ja da ƙasar Nijar ko kuma ba za ta iya ba? Iya ƙoƙarin nata na munafunci ne a nan ya ƙare ko kuma me yake faruwa? Akan hakan dakarun sojojin ƙasar Nijar suka nuna shirin su tsabo wajen ganin cewa sun yaƙi dakarun sojojin ƙasar Benin ɗin. A yanzu haka dai wannan turka-turka ta zama ta ɓangare biyu, yayin da kowa yake wannan wane wannan wannan wane wannan. Al'amari dai ya zama wa in ba wa in ba, yayin da aka kasa gane gaskiyar menene abin da ƙasar Benin ta ƙudurta a ranta. Shine dalilin da ya sa masu kansu ƙasar Benin ɗin, ƙasar Nijar ɗin suke ƙoƙarin kaiwa ƙasar Benin ɗin farmaki a karo na farko. To masu sauraron mu na yau da kullum, muna jin ra'ayoyinku a cikin wannan tasha ta mai inganci don jin a ina ne abin da gizo yake saƙar. Ku ci gaba da yi mana comment da liking a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, Jakadiyar Arewa.